Tawagar ƙasar Qatar sun buƙaci shugaban ƙasa Abdurrahmanu Tchiani da ya saki shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a wata ganawa da suka yi a ranar 24 ga watan Fabrairun da muke ciki. Wannan labari da muka zo muku da shi labari ne wanda ya ɗauki hankalin mutane da dama a faɗin ƙasar ta Nijar. Wanda labari ne wanda yake kewaye duniya a yanzu, yadda manya-manyan gidan jaridu sun wallafa cikakken rahoto akan wannan ganawa ta tawagar ƙasar ta Qatar da kuma shugaban ƙasa na yanzu Abdurrahmanu Tchiani na mulkin CNSP. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto da kuma bayani dalla-dalla akan wannan ganawa ta shugaban ƙasar Nijar Abdurrahmanu Tchiani da kuma shugabannin ƙasar Qatar da suka zo akan maganar suna da buƙatar a saki Bazoum. Amma kafin zuwan cikakken rahoton, don Allah idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗin AES Alkhairi ce, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyinmu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna AES Alkhairi ce da kuke yi a koda yaushe. Godiya kuma ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Shugabannin ƙasar ta Qatar sun buƙaci shugaban ƙasa Abdurrahmanu Tchiani da ya sake Muhammadu Bazoum, tsohon hamɓararren shugaban ƙasa da aka yi juyin mulki a faɗin ƙasar ta Nijar. Wanda a cikakken rahoton ya ɗauki hankalin mutane da dama a kafafen sada zumunta, musamman ma ƙasar ta Nijar. Tabbas wannan buƙatar sun zo da ita ne akan suna so a saki shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, kamar yadda gidan jarida na DW Hausa suka wallafa da kuma Nijar Hausa TV suka wallafa akan shafin nasu na Facebook. To ma iya cewa kenan akwai wata alaƙa tsakanin shugaban ƙasar na Nijar ne da ƙasar ta Qatar ko kuma a'a, Allah ne ya san daidai. Amma wannan ƙasa ta Qatar da waɗannan bayan Allah da suka kawo ziyara gurin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahmanu Tchiani sun buƙaci Abdurrahmanu Tchiani da ya sake Muhammadu Bazoum. Ganawa an yi ta a 24 ga watan Fabrairun da muke ciki ne, kamar yadda gidan jarida na DW Hausa suka wallafa. Wanda kuma su wannan shugabanni na ƙasar ta Qatar sun buƙaci shugaban ƙasar Abdurrahmanu Tchiani da ya sake Bazoum ɗin. Ko ma dai me zai je me zai dawo, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alkhairi a faɗin ƙasar Nijar da kuma ƙasa ta Najeriya da dukkanin inda 'yan uwa musulmai ke gudanar da rayuwarsu. Amma kai kuma mai sauraro, ba mu san me ra'ayinka tattare da wannan cikakken rahoto da muka zo maka da shi ba. Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana kwamentar. Domin kuwa muna yin duba duk saƙonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna AES Alkhairi ce. Mun gode sosai da sosai.